To, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa kamar kullum a yau ranar Litinin don ci gaba da karatun littafinmu Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya na babban malami Abul Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazili rahimahullahu ta'ala, wanda a yau muna 28 ga watan Jimada Thani, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1446 daga birnin Makka zuwa wato birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 a kalanda ta albashi shekara 2024 miladiyya. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar wajen abin da za mu karanta da kuma faɗin daidai da aikata daidai. A darasin da ya gabata mun cike ne a farillan sallah a cikin wannan littafi mai albarka. A yau insha Allahu za mu leƙa cikin sunnonin sallah kamar yadda malam ya rubuta ko ya wallafa a cikin littafinsa. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, yace faslun, rabewa insha Allahu fasali ne da zai yi maka bayani dangane da abin da ya shafi sunnonin sallah. Sai malam ya ce mana wa sunnanu salati samani ko samaniyata ashara. Sunnonin sallah a wajen malam ya ce guda 18 ne a fahimtarsa, yayin da muka faɗa a darasin da ya gabata cewa za ku ga wani ya ce 17, wani ya ce 16, wani ya ce kaza. Ala ayyi halin dukkaninsu ikhtilafat ne wanda yake la mahalla lahu min al-i'rab. Wasu sukan haɗe abu ɗaya su ce ɗaya ne, wasu kuma sukan haɗe sukan raba su ce guda biyu ne. Anan ake samun wato bambance bambance. To a littafin Izziya malam ya ce mana guda 18 ne. Sai ce al'ula, sunna ta farko, qira'atu suratin, shine karatun sura. Bayan mutum ya gama karatun Fatiha a cikin sallarsa ta farilla ko ta nafila, bayan ya gama Fatiha ya zo da Ummul kitab ko Fatihatul kitabi ya kammala, to abin da zai biyo baya na wato karatun sura, wannan sunna ne a cikin sallah. Aw ma yaqumu maqamaha, ko abin da zai tsaya a bakwafin wato ita sura din. Sawa'un sura ce za ka karanta, a'a, min awwaliha ila akhiriha yayi, ko kuma ya qumu maqamaha, kai wani hafizi ne, wani gangaren ne, zaka yanko Alqur'ani ne kurun, ba lalle ka fara daga farko ba. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, an ce amin ko ka ce amin, sai ka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, sai ka dora. Kaga baka fara daga farkon sura ba. Shine abin da malam yake nufi ma yaqumu maqamaha, maqamati sura kenan. Ko dai aya ɗaya ko biyu ko uku ko wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore maka kenan. In ka karanta Fatiha, farowa daga farkon sura ka ce sai ka kai ƙarshen sura, ba a kallafa maka ba. Mun fahimci wannan? Kisa Allah ta'ala ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'ani. Gwargwadon abin da Allah ya hore maka na alqur'ani sai ka karanta. Da kuma baka iya komai din ba ma, amma ka kawo Fatiha ala hay'atiha, sai ka ce Allahu akbar, sai ka tafi me ruku'u. Sallah ta yi ko bata yi ba? Na ya ake tsoron faɗa ne? Sallah ta yi? To alhamdulillah. Na ka rage sunnoni da yawa. Eh, sunnoni a wannan gaba guda nawa ne? Shi ma malam bace mana a fata farko ma muke al'ula qira'atu suratin, karatun sura, aw ma yaqumu maqamaha, ko abin da zai tsaya a makofin sura din. In ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Sai ka ce mudahammatan, Allahu akbar. Eh, sallah ta yi. Da wanda zai ja yusabbihu, da wanda zai ja yasin, da wanda zai ja waye, duk ɗaya ne. An fahimta? Sai dai ladan ku a wajen karatun alkur'anin zai zo ɗaya? Ba zai zo ɗaya ba ko? Jamil. Ba'da al-fatihati, bayan karatun fatiha, sai malam ya ce mana fi subhi, a cikin sallah asuba, wal jumu'ati, da sallar juma'a, wal ulayaini min ghairihima, da kuma wato raka'o'i guda, da raka'o'i guda biyu, min gairihima, daga wasu waɗannan salloli da aka ambata. Mala ya ce mana, ya ambata mana as-subhi ko, da kuma aljumu'ati. Kun ga waɗannan duk karatunsu ana yin a fili ne ko a asirce? Ana yin su ne a fili. Za ka karanta Fatiha, za kuma ka karanta sura, duk a fili, ba a ɓoye ake yi ba. Isa wasu da an ce a zo a shiga kai mana sallah, haka wanda ya ce da dai azahar ce ko da asar da sai na shiga, amma tun da magariba ce ko isha'i ko asuba, wane ni ko? To a azahar da la'asar ɗin ma ka san me yake karantawa? Eh, to in ma Fatiha ta zo ala hay'atiha, an yi arziki ko? In ta zo a yadda ya kamata, ai an yi arziki, an same ta. To kun ga asubu ana yin sallah ne, ana bayyana karatunta ne a fili. Wal jumu'ati, ita ma ana bayyana karatunta ne a fili. Sai ce wal ulayaini, da raka'o'i guda biyu biyu, min gairihima, daga wasunsu, wasun juma'a da kuma wasun asuba, a min fara'idul ayani, daga farallan ainihi. Waɗanne salloli ne fara'idul ayan? Shine a waɗanda aka wajabta mana: azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, su ne fara'idul ayan, su ne waɗanda suke wajibi a kanmu, dole sai mun yi waɗannan sallolin, inda ba da wani dalili da zai zo ya hana mu yin wannan sallah ba. To wannan sunna ta farko kenan a cikin sunnoni guda 18 da malam ya ambata. Athani, a haka ne ko? A ni sai ce asalisatu, ba asalisatu ba ne a naku? Amma dai to kuskure ne kenan. To bari mu ga akwai na ukun ne? Akwai a asaniyatu, gashi nan na gani, afwan da Allah. Asaniyatu alqiyamu lizalika ko? Shine alqiyamu. Athaniyatu, sunna ta biyu, alqiyamu lizalika, tsayuwar da za ka yi don karanta waɗannan wato waɗannan surori, ko an ma ya ƙomu maqamaha, abin da yake a makwafin sura ɗin kenan. Ita Fatiha, tsayuwar da za ka yi don karanta Fatiha, mecece, menene matsayin wannan tsayuwar? Wajibi ne, tunda karatun Fatiha ɗin wajibi ne ko? To da ya ce alƙiyamu lizalika a nan, sai ya ce mana karatun sura ko abin da yake makwafin sura menene ya kawo mana a cikin sunnoni kenan. Tsayuwa domin me? Domin karatun wannan ayoyin ko wannan sura ɗin, shi kuma me matsayinsa? Ya zama sunna shi ma. An fahimta? Shine alqiyamu lizalika, tsayuwar da za ka yi don ka karanta waɗannan ayoyi, ko tsayuwar da za ka yi don ka karanta wato surar da za ka kawo a cikin sallah. Mafo mu tafi as-salisu, na uku, aljaharu, bayyanar da karatu, fil aulayaini ko ulayaini min al-maghribi wal isha'i, bayyanar da karatu a fili a rakawo'i guda biyu na sallar magariba. Dama mun san a fili ake yin su, mun san a fili ake yin waɗannan rakawo'i guda biyu. Wal isha, da rakawo'i guda biyu na sallar isha'i. Wa jumlati subhi, amma ita sallar asuba ga baki ɗayanta karatunta a fili ake yi. Wa shafa'i wal wutri, shafa'i da wutri ma ana yin sa a fili. Wal jumu'ati, da kuma sallar juma'a. Wal idaini, da sallar idi guda biyu. Sai mu ce ƙaramar sallah Sallar idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah. Amma suka ce a babu wata ƙaramar sallah, babu wata babbar sallah, sai dai ka ce Idul Fitri da me? Idul Adha ko? Eh, duk sallah ɗaya ce, babu wata babba, babu wata ƙarama. Wa nawafilil laili, da kuma wato nafilfili na dare, su ma ana so idan ka tashi da daddare za ka yi ‘yan nafilolinka, to ana so ka ɗan bayyanar da karatun ka za ka fi samun nishaɗi, za ka fi wato sa nutsuwa a cikin sallar taka a lokacin da komai ya yi shiru. Shi yasa aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ya ayyuhal muzammil, sai Allah ya ce qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. A wannan daren Qur'ani ya fi daɗi, kawai ya yi shiru sai ka ta zazzago tilawa kurum. Waɗannan duk sallolin da muka faɗa da ko rako'in da muka faɗa, ana yin sallolinsu ne, ana yin karatunsu ne a fili. Ka karanta Fatiha a fili, sannan ka karanta wato sura ko makwafin sura shi ma a fili. To za mu ji wa nawafilin laili wal istisqa'i ko da sallar shayar da fari, sallar shayar da fari da sallar kusufi shamsi, dukkaninsu ana yin su ne a fili, kowa yana ji. Sai malam zai gaya mana to menene bambanci tsakanin bayyanawa da kuma ɓoyewa wajen karatu. Sai ya ce mana arrabi'atu, sunna ta huɗu, al-israru, ɓoye karatu ko yin karatu a asirce, fi ma a da zalika, a cikin abin da ba waɗannan rakawoyin da malam ya ambato ba. Ai mun fahimta. Sai ya kasance cikin azahar ana ɓoyewa ne, cikin la'asar ana ɓoyewa ne, raka ɗayan ƙarshe ta wato a sallar magariba ana asirta karatu ne. Hakan nan rakawoyi guda biyu na sallar isha'i ana wato asirta karatu ne. Shine fima ada zalika, al-israru fima ada zalika, ɓoye karatu cikin abin da yake koma bayan waɗannan rakawoyi da aka ambata mana. Sai malai ce wasirru, abin da ake cewa sirri ko ɓoye karatu, ma la yusma'u bi uzunin, abin da karatun da ba a iya jinsa da kunnuwa ko kunne. Ma la yusma'u bi uzunin, abin da ba karatun da ba a iya jinsa da kunne. Wal jaru, sai ce riddu, shi kuma bayyanawa za a iya ji da kunne kenan. Mun fahimta kenan abin da malai yake nufi, bayyanar da karatu, ko in ce sirri, tunda mu bari mu tafi da shi a jere. Ɓoye karatu shine abin da in kana yi kunne ba zai ji ba. Wal jaru shine bayyanar da shi, kunne ya dinga sauraron me kake cewa. To ɓoye, wajen ɓoye karatu kawai so ake da ka tsaya ka kabbara Allahu akbar, kawai ka ja bakinka kai gum ka dinga karatu da zuciya, ba haka ake so ba. Ana so ka dinga me? Ka dinga motsa harshenka kana furta alƙur'ani, amma ba tare da an ji ba. Ina ba an gane, ba kawai za ka yi ka tsaya kamar gunki ba, kai gom kawai ka tsaya a tsaye. A ka dinga taharikul fam, taharikul lisan, kana jujjuya harshenka kana yin karatu na alƙur'ani ba tare da wanda yake gefenka ya ji ba. Shi kuma bayyanarwa, banda zamani ya zo yanzu da zaka ji ana sa wannan abun magana ana magana, wanda yake sahun baya ma ko yake waje in ta kama sai kaga bai ji ma abin da liman yake karanta ba, karatun ma bayyana. To amma yanzu zamani ya zo ana sa wannan mukabbiratis sauti din, shine waɗannan abubuwan ƙara sauti din, sai kaga da kayi yan magana yan kaɗan ba tare da ka ɗaga murya ba sai kuma a ji.
Wannan abin kaga ya kawo mana sauƙin a ce wane zakara ne, wane ladan ne, wane kaza ne, wane wane wa, duk babu wannan yanzu. Ka dinga motsa bakinka. Shi kuma bayyanarwar, in za ka yi sallah, ba wai sai ka zo ka cika masallaci da surutu ba, ko ka cika masallaci da hayaniya ba. A'a, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu, la tajharu ba'dukum bi ba'd bil qur'an, la tajharu ba'dukum ba'dan bil qur'ani. Lokacin da ka zo za ka yi sallah, an tsaye maka ne za ka yi karatu a bayyane, to ba a ce sai ka cika masallaci ba, kowa sai ka ji hankalinsa. A'a, ka jiyar da kanka, ka yi karatunka a bayyane. Wataƙila wanda yake kusa da kai ma ba lallai ya ji abin da kake karantawa, amma kai za ka iya jiyar da me? Za ka iya jiyar da kanka. Amma sai ka ga wani in aka sallame zai abin nan, kai kana nan kana ƙoƙarin yin ɗan azkar ɗin bayan sallah, shi kuma yana can yana shigo maka da karatun Alƙur'ani. In kira tashi da ɗan daɗi daɗi, sai ka manta da abin da kake yi, sai ka juya kuma ka dinga kallon sa. To ba a son irin wannan. Hatta wannan abin da muke yi, wannan abin da muke yi shi ma na ɗaukaka wannan sautin. In aka zo sallah asuba ko sallar magariba, ka ga nan suna yi, nan suna yi, nan suna yi, duk Qur'anin yana shiga. Shi ma ba daidai ba ne, wala ba daidai ba ne. Asali ba a ce ka ji yadda kowa karatun Qur'ani na waje ba, sai wanda ya zo masallaci. Ka ji yadda shi Qur'ani shine yake a bayanka. Amma ba wanda yake kilomita 1 ba, shi ma sai ya ji me kake ba sallar juma'a ba ce. Amma lokacin da mu muke sallar asuba a nan, haka zaka ji wancan masallacin su ma sun ware nasu, haka zaka ji can sun ware. Kowa yana ƙoƙarin karatun Alƙur'ani, wannan na wannan yana shiga wannan, na wannan yana shiga wannan. Ko da ke ƙarshen zamani ne, ba ka isa ka hana ba, ba ka isa ka hana ba. Duk an yi bayanin waɗannan abubuwan. To amma tun da ya zo ƙarshen zamani, manzo Allah kuma ya yi bayani, to ai ba za ka kai ba ka isa ka hana ba, sai dai a nemi sassauci kurin ko. Allah ta'ala ya datar da mu. Da haka sai mu shirya, duniyar ta zo ƙarshe. Wannan gasar da ake ta fama da ita sai a hankali. Mun gane bambancin bayyanawa da bambancin asartawa ko? Na'am. Tambihun. A sunnoni mun karanta guda huɗu kenan a yanzu. Sai malam ya ce mana ga wata faɗakarwa. Lau a sirran, da a ce mutum zai yi karatu a asirce, a ɓoye, amma fa fi mahallil jahari, wajen da ya kamata ya bayyanar da karatu ne, sai ya yi karatun a me? A ɓoye. Au jaharan, ko kuma ya yi karatun a fili, amma kuma fi mahallin sirri, a wajen ɓoye karatu ne. Mun gane ai. Ya yi karatu a ɓoye a mahallin bayyanarwa, ya yi karatu a bayyane a mahallin ɓoyewa. Amdan, amdan, yani yana sani kenan ko da saninsa, ba wai da mantuwa ba. Amdan, shin da gangan yayi, aw sahawan, ko kwa da mantuwa yayi, amma kuma karatun nasa da ya bayyanar al'ayata ne wal ayataini, aya ce ƙwara ɗaya ko kuma ayoyi ne guda biyu. Malam mai Izziya sai ce la shay'a alaihi. Eh, na hannu ma'ahu ko? Na hannu ma'ahu ko? Kenan idan muka duba wannan karatun nashi, hadisi ne ɗungurungum ya ɗauko shi ya ajiye a wajen, ba ra'ayinsa a nan. Hadisin wane ne? Ina ashabul hadisi? Ashabul yamini ma ashabul maimana. Eh, ina imamul muhaddisina? Hadisin Abu Qatada ne ko? Al-Ansari. To kun ga shi yake cewa wata lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karatu, sai ya dinga jiyar da mu me aya ɗaya ko aya biyu. Dungurun kuma haka hadisin ya ce.
Kenan ashe kai ma da za ka zo kai da gangan ne ko da mantuwa. Alhamdulillahi, Dr. Man Nasir ya wani lokacin dan gaskiya ya fi mu ƙoƙari wajen ɗabbaka wannan sunna ɗin, ko ya fi mu ƙoƙari wajen ɗabbaka ta gaskiya. Mu yadda muka taso a gargajiyar nan da haka muke ta domin lokacin za ka yanzu ja sallah, za ka ga wajen ɓoyewar ya ɗan yi ne, ya ɗan bayyanar. Har wani ma mai sani ba jaji subhanallah, subhanallah, eh, an yi kuskure. To kaga rashin sanin wannan sunna din ne, ko rashin sanin wannan sunna din ne. Yawwa, na faɗa daidai, hadisin Abu Qatada ne. Kala yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya qara'u fi rak'atayn al-ulayaini, yana karatu a cikin rakawoyi guda biyu na farko kenan, min az-zuhri wal asri bi fatihatil kitabi wa suratin. Manzo Allah yana karantawa da Fatiha da kuma sura. Sai ce wa yusmi'na ko wa yasma'ana, wanda ne daidai? Wa yasma'ana ko wa yusmi'ana? Eh, wa yusmi'ana, yana jiyar da mu. A'a, ba haka fasara take ba. In aka ce wa yasma'ana, ba fataha na sa ba, da kuma a ce wa yusmi'ana, me bambanci wajen fasara? Tunda wasali ya canza, dole sai an samu bambanci fasara. To kwaran kwatsa dubu za mu buɗe ajin 'yan Arabiya, a dinga ƙarawa karatun gishiri. Kun ga dai fataha ce kawai da rufu'a ce ya bambanta. To dole wancan an gina shi mabni lil majhuli, wannan kuma fi'ili ne. A wancan mabni lil majhuli, fi'ili ne alladhi lam yusamma fa'iluhu. Wa yusmi'ana, ana jiyar da mu. Kaga damirin sa sai zamto mustatir taqdiruhu annabi, lamirin sa sai zama boyayye ne. In ka tashi kaddarawa, wane ne yake jiyar da su din? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma idan ka ce wa yasma'ana, kai tsaye ka bayyana fa'ilin, yana jiyar da mu, shiwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa suka ce ziyadatun fil mabna tadullu ala ziyadatin fil ma'ana. Bari ba ku misali a Alqur'ani, inda Allah yake cewa famastada'u an yazharuhu. A ya aya ta gare famastada'u na farko ko an yazharuhu wa mastada'u an ya a famastada'u an yazharuhu wa mastada'u naqaba. Haka ne? Ba haka aya take ba? Haka take? To kaga famastada'u ta zo ko? Nan kuma famas ɗa'u, menene bambanci? Kaga can ta zo, nan kuma an cire ta. To kaga waccan ta ɗin da take a can dole ya saba wajen ma'ana, dole sai an samu bambancin ma'ana. Tunda aka samu ƙarin ta a can, to can ɗin ya fi ƙarfin me? Ya fi ƙarfin ma'ana fiye da nan. Famastada'u an ya zaharuhu, ba su da damar da za su haura wannan katanga ɗin. A famasta'u an ya zaharuhu, afwan, ba su da damar da za su, na gyara ko? Ba su da damar da za su yi ne su haura kan katangar. Wa mastada'u naqaba, ba su da yadda za su yi su huda katangar. In tambaye mu, da hawa da hudawa wanne ne ya fi wahala? An fahimta? A wajen huda sai aka kawo ta, a wajen hawan kuma sai aka kawo me? Sai aka cire ta ɗin, a nuna maka hudawar sai ta fi wahala. To haka Alkur'ani yake da wannan abubuwa ɗin. Saboda gaskiya shawara ce, ya kamata wallahi a koyi nahawu da balaga da sarfu. Wallahi mu za mu we don't finish, amma kukan ku kuke tasowa yanzu.
Mu abin da muka iya gwargwado mun iya. Wallahi da fassara Qur'ani, da fassara hadisi, da sauran littattafai na luga, Allah ba yadda za ka fassara su daidai ma dama baka san nahau ba, ma dama baka da wani ilimi na sarfu, hakan nan baka da wani ilimi na balaga. Dole sai an samu wannan. To karatun ne kawai yanzu taka haye muke wallahi. Allah ta'ala ya datar da mu. To mun ji abin da wannan ya ce. Mazala sallallahu alaihi wasallam yana jiyar da mu aya ɗaya ko aya biyu a cikin me? A cikin wato karatunsa da yake a asirce a lokacin sallah. Ashe kai ma da hakan za ta faru gare ka, babu komai, da gangan kai ko kwa da mantuwa. Mala ya ce la shay'a alaihi, babu komai a kan shi, shi mai sallah din kenan. Amma idza qara'a, sai mala ya ce amma dai idza qara'a aksara min ayataini, idan ya karanta sama da aya biyu ba, tajawazal hadda kenan. Hadisi ya ce mana aya ɗaya ko aya biyu, to amma kai sai ka zo sai ka haura aya ɗaya ko aya biyu daga cikin abin da ka karanta a fili. Wa tazakkara, sai ka tuna a qabla wadi'i yadayhi ala rukubatayhi, ko ya tuna shi mai sallah gabanin ya ɗora hannayensa akan gwiwoyinsa. Mun fahimta? Da ya fara karatu a bayyane sai ya tuna bayan ya yi aya ɗaya, aya biyu, aya uku, sai ya tuna zuwa aya huɗu, sai ta ashe fa asirce ya kamata da karatun nan, sai ya ci gaba da ya asirce. Ko kuma ya fara asirce sai ya tuna, ai kamata yana bayyana karatun nan. Sai mala ya ce wata zakara, sai ya tuna qabla wadi'i yadayhi ala rukubatayhi, gabanin ya dafa hannayensa ko ya sanya hannayensa akan gwiwoyinsa. Sai malam mai Izziya ya ce a ada ummal qur'ani was surati, a ada ummal qur'an was sura, sai ya koma ya sake wannan ayoyin da me da kuma wato surar da ya karanta. Mun ji ɗaya? Mun ji gaba farko? To bari mu je. Wa in tazakkara, idan ko ya tuna ne ba'da wadi'i yadayhi ala rukubatayhi, bayan ya riga ya sa hannayensa ya sanya su akan gwiwoyinsa ya kama su, sai malam ya ce la yarji'u, ba zai yi mai ba, ba zai dawo ba. Can ya ce idan bai riga ya ƙulla raka'a ba kenan ya dawo ya sake karatunsa, in a fili ne ya yi a fili, in a bayyana, in a asirce ne ya yi a asirce. To nan kuma sai ya ce in kusan da ya tuna ya riga ya ɗora hannayensa ne akan gwiwoyinsa, malam ya ce la yarji'u, ba zai komo ba. Ko akwai dalili? Sai ya ce li anna aqdar raka'ati inda Ibnul Qasimi bi rafa'ir ra'asi. Mun karanta wannan magana ko? Wasu malamai suna ganin cewa in ka riga ka ɗau hannayenka ka ɗora akan gwiwoyinka, ka riga ka ƙulla raka'a. Malamai na biyu suka ce a'a, musamman shi Ibn Qasim ɗalibi ne na Imamu Malik, an gane ko? Na haka shi kuma sai ya ce shi ƙulla raka'a a wajen shi sai ka ɗago daga me? Daga ruku'u. Wannan shine asahul qawl, domin lokacin da ka zo ka riski sallah ka tanda liban yayi me ya yana ruku'u, ka rasa wannan raka'a ne? Eh, baka rasa ta ba. Kenan ka ga zancen waɗancan mutan malamai na farko mun yadda maganar su, sai mu ɗau zancen Ibn al-Qasim. Ya kasance shi a wajen shi ƙulla raka'a ta cikakkiya shine bi rafa'ir ras min ruku'i, sai ka ɗago, domin lokacin da ka zo kana ƙoƙarin kama abin nan sai liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ka rasa wannan raka'a ne. Mun fahimta? Mun ji gabobi guda biyu ko? Wancan gabanin a ƙulla raka'a ka tafi zuwa ruku'u, wannan kuma bayan ka yi me? Bayan ka je ruku'u. Na haka sai ka tuna karatun nan da na yi a asirce kamata ne, amma gashi na yi shaɓoye.
Ko karatun nan da na yi a ɓoye ya kamata na yi shi, amma gashi na yi shi a bayyane. To in dai ka riga ka kama gwiwa, sai malam ya ce ba za ka dawo ba, sai ka ci gaba da sallarka. To za mu ji me zai faru. Illa fi masailin, sai dai ka iya dawowa a cikin wasu mas'aloli wanda a can baya malam ya ɗan yi tsokaci a kansu fil mudawwalat. Don haka masailin, mas'alolin da malam yake cewa ba za ka dawo, a za ka iya dawowa, amma in ka riga ka ƙulla raka'a za ka iya dawowa. Da ya ce illa fi masailin, sai dai a cikin wasu mas'aloli. To sai ce min hazihi, na daga cikin wannan maganar da muke yi shine idan ka riga ka je ruku'u ba za ka dawo ba, amma kafin ka je ruku'u za ka iya me? Za ka iya maimaitawa. To ga ƙarashin maganar, sai ce fa ina qadaha, idan ya ƙulla raka'a din, bi wadi'i yadayhi ala rukubatayhi, ta yadda ya riga ya ɗora hannayensa ala rukubatayhi akan wato ‘yan yatsunsa, akan gwiwoyinsa. Qala ba'dhum, sashen malamai suka ce ga abin da suka faɗa nan, law tarakal jahara, dama akan magana muke ko, law tarakal jahara, da zai bar bayyanar da karatu amidan, da gangan. Faƙila, wasu malamai suka ce babu komai a kan shi, amma yastaghfirullah ta'ala, zai yi me? Zai ba sujjada ƙabali ko ba da kan shi, amma zai nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, wala shay'a alaihi, babu komai a gare shi. Wakila, malamai na biyu suka ce tabutulu salatuhu, tama'a tabutulu salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Saboda me? Tunda an ce jaharan kuma amidan, yana sani kenan yayi. Suka ce to su a wajen su fahimtar su sallah ta riga ta lalace. Ko akwai dalili? Suka ce li'anna hadha min tahawun bis sunani, domin wannan yana daga cikin tozarta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A manzon Allah ya zo ya koyar da sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina yin sallah. Ya bayyana a asbahi, ya bayyana a guda biyun sallar isha, ya bayyana a rakawoyi guda biyu sallar asuba ko sallar magariba. Kai da ka zo kurum sai ka ce ni ba zan yi irin nashi ba, ni nawa zan yi da gangan, ni asirtawa zan yi. Shi tunda yayi a bayyane, ni kuma asirtawa zan yi. Isa malamai sai suka duba, sai suka ga cewa wannan wulaƙanta sunna ne, kama yutahawanu bil fara'idi, kamar yadda an samu dama ma, tunda in kana wulaƙanta sunna watan wataran kana wulaƙanta sunna, to watan wataran kuma farillan ma zaka tozartar. Wai wannan ta'aziri suka yi masa, min babu ta'azir. To amma su a fahimtar su kenan ko su ne masu karɓar sallar ne? Ba su ba ne. In Allah ya ga dama sai ya karɓi sallarsa, in Allah ya ga dama ba kuma sai ya ce sallar ban karɓa ba. Mun fahimta? Amma su min babu saddu zari'a, ma'ana an toshe kafan ne domin watan wata rana in kana wulaƙanta sunna, to akwai gabar da za ta zo ma farillan ma ka tozartar da ita. Duk mutumin ko da ya tozartar da farilla, to kaga ai ba mu san wani suna kuma za mu kira shi da shi ba. Wasu malamai suka ce a sujjada za ta gyara masa sallarsa, sujjada za ta gyara masa sallarsa. To amma ni ya fahimta ta, ina tare da malam mai Izziya a wannan gaba din. In dai da gangan yayi dan ya tozarta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ma in ni ne mai karɓa ba zan karɓa ba. Mun fahimta yi. Alkamisatu, sunna ta biyar, Kullu takbiratin, dukkanin wata kabbara a cikin sallah, sunnatun, sunna ce, ma ada takbiratul ihrami, amma fa banda kabbara harama. Yayin da ka rasa kabbara harama, to ka bar farilla ta farko a cikin sallarka. Amma dan ka manta faɗin Allahu akbar lokacin da zaka tafi ruku'u, ko Allahu akbar yayin sujjada, ko Allahu akbar yayin dagowa, waɗannan duk sunnoni ne. Sallah ta ɓaci? Eh, sallah ba ta ɓaci ba. An fahimta? Amma idan ka gaza yin kabbara harama a cikin sallah, to akwai matsala. Domin farkon sallah, kamar yadda muka kawo hadisi muka ce a takbiratul ihrami ko shine farkon ta, shine kai kabbara harama. To kai ka zo gaba ɗaya sungulgudum ka nutse a ruku'u. Shin wace raka'a, wace kabbara kai ne, ta ruku'u kai ko ta farilla kai ko ta ihrami kai? Yasa manzo Allah ya ce mana idan za mu zo wajen sallah mu zo wa nahnu fi sakina wa waqa, ko mu zo a natse. Fama adraktum fasallu wa ma fatatkum fa atimmu. Ko me? Ko me? Ɗaya ruwayar, fama adraktum fasallu wa ma fatatkum faqudu. Ko eh, ba shi za ake ta samun mas'ala kilafiya ba tsakanin sallar magariban nan. A wannan gabar ta sallar magariba ana ake samun, ana samun, a isha ba a samun wannan matsalar sosai. A an fi a magariba ko? Eh, wasu su ɗau faqudu, wasu su ɗau fa'atimmu. To ala ayi halin riwaya ce duka guda biyu, amma dai mu wadda muka fi gamsuwa da ita, wanda yake abin da muka riska shine farkon sallar mu ko? Eh, abin da muka riska da liman, ko da karatunsa na ƙarshe ne yayi a asirce, mu idan muka tashi raka'an mu ce ta farko, shi a wajensa shine raka'arsa ta ƙarshe, amma mu a wajen mu raka'a ce ta farko. Idan muka tashi za mu kawo raka'an mu ta biyu, ya za mu yi karatu a me? Sai mu yi karatun mu a bayyane, sai mu zauna, sai mu yi tahiya, sai kuma mu tashi sai mu kawo raka'an mu ta ƙarshe a ɓoye. Amma na taɓa ganin wani da ya tashi sai ya kawo raka'arsa guda biyu, sai ya zauna, sai ya yi sallama. Ni kuma da yake akwai ɗan muna ɗan wasa da dariya da shi haka, sai da ya fito ma ina waje, na riga shi fita, sai na tsaya, sai nake tambayar sa. Sai na ce na kamar raka'a ɗaya ka samu. Ya ce eh. To amma kuma na ga ai karatun naka da ka tashi raka'a biyu ka kawo duk a jere, mantuwa ce ko kuwa? Ya ce shi haka aka koya masa. Kawai hujjarsa kenan, haka aka koya masa. Yadda ce to ai in muka koma ƙarshen sallar hay'atus salatu din ma ta magariba, ai ba haka take ba. Dama raka'a da ake fara yi sannan a zo a yi biyu, ko biyu ake fara yi sannan a zo a yi ɗaya? Biyu ake fara yi sannan a zo a yi ɗaya. Muka ɗan tattauna da shi dai, ya gamsu bai gamsu ba Allahu a'lam, ni dai na gaya masa. To wannan kenan. Ana samun matsala a wannan gaba, za ka ji wasu za ka gaba za ka ji sun tashi suna ta karatu a fili, kuma raka a ƙarshe ba za su kawo, sai su ta karatun su a fili. Ana nawa muke bayan Allah? A sadisa za mu tashi? To dukkan kabbara, yau dukkan kabbara sunna ce banda takbiratul ihrami, kabbaran nan ta farko da za a ce Allahu akbar a yi ta. As-sadisatu, sunna ta shida a cikin sunnonin sallah, ila tasi'ati, har zuwa wato ta tara. Kaga akwai ta shida, akwai ta bakwai, akwai ta takwas, akwai ta tara. Malam ya dunkule mana su ko? Sai ce aljulusul awwalu fi ma ada julusani, a fi ma fi julusani. Aljulusul awwal, zama na farko a cikin sallah, Fi ma fihi julusani, a cikin sallar da take da zama guda biyu. A cikin sallar da take da zama guda biyu. To wannan zaman na farko shi ma sunna ne. Gwargwadon yadda za ka karanta wannan tahiya, shi ma zaman sunna ne. Ita kanta tahiya ɗin sunna ce a wannan gabar. Mun fahimta? Waɗanne salloli ne suke da zama guda biyu? Azhar, la'asar, magariba, isha'i. Kada wani ya zaci zama guda biyu, zama tsakanin sujida guda biyu. Wani zai iya kawo wannan, ba wannan ake nufi ba. Yawwa, zama mai tahiya wanda za ka yi tahiya ko shi ake nufi, ba kuma na ƙarshe ba, na tsakiyar tukunna da za ka fara yi. Sai malam ya ce mana wata shahudu al'awwal, kamar yadda na faɗa, tahiya ta farko ita ma sunna ce, ba farilla ba ne. Kenan mutum ne yana sallah yanzu, ya yi sallah ta magariba ko zai yi sallah ta magariba, sai ya kawo raka'a guda biyu. Da ya kawo raka'a guda biyun nan, maimakon ya zauna ya yi karatun tahiya, sai ya miƙe a raka'arsa ta uku. Sai da ya je tsaye ya fara karatu ma sai ya tuna bai zaman tsakiya ba. Ya zai yi? Sai ya ci gaba ko? Inda farilla ne ba. Me yasa zai ci gaba? Saboda sunna ya manta. Inda farilla ne ba, zai dawo ko ba zai dawo ba? A'a, ba lallai ya dawo ba. Ba lallai ya yi ba? Ba zai dawo ba. Me zai faru? Eh? Yawwa, an soke ta kamar wani raƙumi ko? Eh, an soke ta. Kawai sai yadda me? Sai yadda wannan raka'a din. Mun fahimta? Amma tunda sunna ne ya manta a wannan gaba din, shikenan in ya kawo raka'a ta uku, me zai biyo baya? Na? Sai ya kabali ko ya yi ba'adi? Ba ma sai ya yi ba, tunda sunna ce. Za ka shiga cikin wannan karatun namu kenan. Eh, za ka shiga cikin wannan karatun namu kenan yanzu nan. To. Na'am.
Idan mun farilla ce aka yadda aka yi, ana yin mata a gobe ko ba ko?
Ah, wasu malamai suka ce gini za ka yi kawai ka yadda wannan raka'a. Ka gane? In ka yadda ita, shikenan sai ka kawo wata a maimakonta. In da ka yi raka'a ɗaya, baka yi karatun Fatiha ba, ko baka yi ruku'u ba, sai da ka taso a raka'a ta biyu, kai a wajen ka raka'a ta biyu ce, sai ka tuna. To kawai simple, sai ka waccan wannan da kake ita ita koma ta farko. Waccan ka yadda ita. Ka gane? Sai suka ce to idan ka idar da sallah fa kuma sai ka sujada ba da salami. To idan baka yi ba ko kai kabali? Eh, sallah ta yi. A ita ba'adi, ita ba'adi kowace tana wakilta kowace ne. In matsala kabaliya ta same ka a sallah sai baka yi ba, sai da kace assalamu alaikum, yi kenan sai ka zabga ba'adinka, sai ka wuce kurum. Allah masani. Idan ba'adi ce ta same ka a sallah, a fahimtar malaman fiqh kuma sai kai shi ke na falil hamdu, duk abin ɗaya ne ai. Kawai dai wata falasifa ce tasu da suke ganin kaza da kaza, an ga koma hadisai dai haka za ka gani.
Na ka'idar idan ka gina sabuwar raka'a, shi ko ba abin kuma lalle ko da baka yi ba.
Ko da baka yi ta ba, sallar ba ta ɓata sallah ba. Sallar ka tana nan daram daƙau. Na'am. Sai wanne ma? As alme? Asani kuma? To, wata shahudul awwali wasani ko? Tahiyya ta farko da tahiyya ta biyu a cikin sallah bi lafzil waridi fihi. Amma ana so a yi tahiyyan nan da lafazin da ya zo nata.
A cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a tahiya ta zo da ruwaya daban-daban ko? Bari mu ji wacce malam ya kawo mana tukunna, in ya so sai mu ɗan yi bayani gwargwadon fahimtar mu. Wa huwa, sai ya ce lafazin da ya zo shine kamar haka. Ba so ake ka ƙirƙiri wasu kalmomi ba daga min tilqa'i nafsika, daga ɓangaren ka kace ai ko ina ga idan nace kaza, nace kaza, nace kaza, ai tahiyya ta haɗu. A shi sa malai ce mana bil lafzil warid fihi, da lafazin da ya zo a cikin tahiyya din wanda aka samu a sunnance, manzo Allah ya koya wa sahabbai, sahabbai sun koya wa wato almajiransu, har yan aka nakalto shi zuwa gare mu a wannan zamani. Sai mala ya ce wahiya, ita ce ko wahuwa attahiyatu lillahi, ko attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ko wa ala ibadillahi salihina. Sai ce ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tahiyya ta kare? Tahiyya ta kare? To wannan idan muka bibiyi tahiyoyin da suka zo, musamman a wancan littafi da aka karanta mana na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, Malam Albani, Allah saka masa da alkhairi, duk ya kawo nau'ikan tahiyoyin, akalla sun kai biyar ko shida. Shida ko? Akalla kenan sun kai guda shida. Wannan tahiyar wace ce daga ciki? Sayyidina Umar. Wannan tahiyar duk wani wanda yake koyan karatu a suru ya faro karatunsa a suru, yasa ba a manta ta. Kwaran kwatsa duk ba a manta ta. Kun gani ma ayin da ka kawo ta, ita ce dai, ita aka koya mana, ita muke yi. Dai masu leƙe-leƙe irin ku su leƙo can, su leƙo can, su leƙo can. To yi da hesi ta wannan ayi wannan. Kaga akwai, ina jin akwai tahiyar Abdullahi bin Umar ko? Akwai tahiyar babansa shi Umar bin Khattab kenan. Akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abdullahi bin Abbas, haka ne? Akwai Ubay bin Ka'ab ko? Akwai Abi Musa al-Ash'ari, akwai Nana Aisha, dai ita ce cikon ta shida. To kaga wanda baya karatu, wannan ta gadan dai, wannan ta gadan ita ce. Ita ce. Eh, an zanga miya kuka yake yau ma ta gadan ce. To kakka ci mana, ka je ka ci kuɗinka. Eh, wai an yi miya kuka, wai ya shigo, wai yau ma ta gadan ce. Eh, ta gadan ce, in za ka ci ka ci, kuma za ka ci baka bai shi. To kun ga waɗannan nau'a tahiyoyin ya kamata mu koye su ko mu koma cikin littafin Albani sai mu samu mu dan haddace ko da guda biyu ne ko da guda, ni ma zan fa hakan take fa, ni ma iya wannan da iya. Eh, ku ƙoƙari ku dan haddato wasu ku dinga nau'antawa. Eh, yau ai wannan, gobe ai wannan, jibi ai wannan. Kuma da abili ake, kaga duk za ku koya mana a matsayin ku na limamai. Rayuwa in kai wannan muka ji, gobe kai wannan muka ji, jibi muka, kamar yadda sahabbai suke lakanta Alqur'ani daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata kaji ta ce na haddace sura kaza da kaza da kaza a bakin manzon Allah yana karantawa a cikin sallah. Daga su masallaci suke zuwa. Ba gidanki yana daga abin nan ba, kina jiyo lasifika ga masallaci kina bin jami'i. Allah ya sa wata ba a ɗauke wutar maga yadda zaki. To yan uwa musulmi, wannan kenan, bari mu karasa saboda lokaci. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ko an je ƙarshen tahiyya, amma wasu malaman suka ce ba a je ƙarshen tahiyya ba. Sai malam shi ya dora ya ce al'ashiratu, sunna ta 10 shine as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama fi tashahhud al-akhiri. Kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati a tahiyyar ƙarshe.
Ina ga waɗannan kalmomin ai la yahtaju ila tafsir, ko ba sai mun fassara ba, duk mun iya. Ko mu fassara su zai dan fi. To, attahiyatu lillahi. Attahiyya ne, attahiyya da Larabci da Hausa attahiyya. Wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Gaisuwa kenan ko attahiyya. Sai aka kawo su bil jam'i, jam'il muannas salim. Attahiyatu, daɗaɗan gaishe gaishe. An fahimta? Daɗaɗan gaishe gaishe lillahi, sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Azzakiyatu lillahi, daɗaɗan ayyuka ko ayyuka nagartattu ko tsarkakan ayyuka sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin inna Allah ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiban. To, a ɗayyibatu da ya tashi malam sai ya ce ya kawo a ɗayyibatu, daɗaɗan zantuttuka, lafuzza, kalamai, magana daɗaɗa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. As-salawatu, wasu malaman suka fassara su da salloli guda biyar da ake yi, ba a yi ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Assalamu alaika, wasu malaman suka ce amincin Allah ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Suka ce wannan muna faɗarsa ne lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan a cikinmu, amma ba da ma faraƙina, bayan manzon Allah ya yi wafati ya koma ga Rabbul Izzati, sai muke cewa ne assalamu me alan nabiyyi ko? Eh, to amma ko da manzon Allah yana nan ko manzon Allah baya nan, wannan kaurasan dai nashi ne. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, wa barakatuhu, da albarkatansa. Eh, assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihin, ya tabbata akan dukkanin wani salihin bawa. Ashe ka kullum a cikin sallolinmu muna yi wa juna addu'a. Wannan kaga addu'ar shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yake wa ƴan uwansa musulmai mai addu'a an zaharil gaibi, ko a bayan idan su ba sa nan, to shi ma Allah zai wakilta masa mala'iku da za su dinga cewa walaka mithluha. Eh, kai ma addu'an nan da kake yi, kai ma. To ba ta nan ya kare ne. Adu, ina shaidawa ni mai sallah, Allah ilaha illallahu, babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, wahadahu, shi kadai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya a sama ko a ƙasa, a hagu ko dama. An gane ko? Ba shi da abokin tarayya, shi shi kadai yake ƙwallon ƙwal. Wa ashhadu, kuma ina shaidawa, anna Muhammadan, tabbas annabi Muhammadu, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Wannan shine abin da tahiyya ta kunsa. To sai malam sai ya ce mana al'ashiratu, na 10, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yayin da wasu malaman suka ɗauka wannan na 10 ma yana cikin wancan na tara ɗin. Mun fahimta yi, domin sun ce tahiyya ba ta cika sai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. To amma shi malam sai ya ce salatin da zaka yi a fit tashahhud al-akhir, ana yin sa ne a cikin tahiyya ta ƙarshe. Wahiya, ga lafazin kamar haka: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Shi ma wannan siga ɗaya ne daga cikin siyagu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma sigogi guda nawa ne? Suna da yawa? Kawai ka huta. Ko? Kace kawai suna da yawa. Inda abin da ya wuce ɗaya, biyu, ya wuce biyu, ya wuce uku. Yawa. Duk kutubu sita ɗin nan duk sun kawo su. Za ku ko kun karanta dai ko ba ku karanta ba, za ku zo shi a Muwaɗɗa shi ma. Nau'ikan salati wannan tahiyyar ma duk za ku zo ta a Muwaɗɗa. Duk za ku zo ta. Duk ina jin an kawo nau'ikan ma gaba ɗaya a cikin Muwaɗɗa. Tahiyyar sai ku yi ƙoƙari sai ku haddace abin da kuka haddace. Ko mu haddace abin da muka haddace ko? Ni kuma ba ce yanzu ba ta riƙe komai sai dai magi da gishiri. To, wannan salati in ka zo wannan, kaga a nan gabar, kaga a wannan gabar ba a yadda ka zo da wani salati ba, bawan Allah. Ba a yadda ka zo da wani salati ba in dai ba salatul Ibrahimiyya ba. Ka san akwai salatul fati ko? Akwai salatin tunajjina, akwai salatin wane ne, akwai wane ne. To in dai ba salatul Ibrahimiyya kai ba, to ba kai wa annabi salati ba. Kuma salatul fati ba wai mun ce lafuzanta masu kyau ne, babu wani aibu. Amma inda ake rigima da izalar da ɗariƙar da waye shine hanyar da ta biyu. Har ake kwatanta ta da cewa idan ka yi ta sau ɗaya sau biyu kana da kafi ma wanda ya sauke alƙur'ani. To ana fa rigimar take. To ana rigimar take. Kuma wallahi tallahi su ma sun san gaskiya. Wallahi sun sani. Har ba daɗe wannan na ga wani, to mu ba mu iya zage-zage ba da sai in abu na ɗinsa. Wai har yana cewa salatul fatihi daidai take. Kun san wa nake nufi? Daidai take da salatul Ibrahimiyya. Ko cewa ma ita fita ne? Kun san inda ake wannan radde-radde ba ma jin daɗi. Ba shi a koya wa mutane addini, ba wai raddi ba. Amma to da sun ɗauko waccan wannan salon, to sai dai mu kalle su. Wata jiha ce da Allah ake yawan wannan abu? Eh? Wata jiha ce? Yau malaka tafi jihar Bauchi. Ai Dr. Idris yana fama da waɗancan mutanen. Eh, wallahi ba dan a tsaye yake ba mutumin nan da ta san aika shi lahira. A ce masa Dr. Jaki, a ce masa Dr. wane ne, a ce masa Dr. Kaji da Allah ka Dakta ka Allah ne kawai siffanta mutane da jakai wanda ba su amfani da ilimin su ko? Masal ladina hum bil tawrata summa lam yahmiluha ka masalil himari yahmilu asfara. To na ga an fara shigowa masallaci, ko lokaci yayi ne? To alhamdulillah, yan uwa, mun kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu kwana nan, duk da karatun ya kusa kare, amma dai mu hakura. In ya so sai mu ƙara bayani idan muka dawo, sai kuma mu dora, sai mu ci gaba da karatun mu insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafe mu, ka mai mana da shi lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.